Munafukai su ne mutanen da suka bayyana imani da bakin su, amma a zuci kuma sun kudurce kafirci. Suka bayyana ƙauna gare ku ku mummunai a zahiri, a fili, amma a zuci kuma suna ƙin mummuni din. Ba wai suna ƙin shi dan wani abu ba sai dai imaninsa, inda zai kafirce haka suke so. To dukkan mutumin da yake cikin irin wannan hali to ya shiga cikin munafunci. Yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, sai mun yi imani da Allah, mun yi imani da ranar ƙarshe. Amma Allah ya ce wa ma hum bimu'minin, da dai su ba mu'minai ba ne. To shi munafiki ya kasu gida biyu, akwai annifaqul akbar, akwai annifaqul asghar. Shi annifaqul akbar shine kuma a wani lokacin ake kira annifaqul i'tiqadi, kamar shi annifaqul asghar shi kuma ake kira a wani lokacin annifaq al'amali, wato babban munafunci wanda ke fitar da mai shi daga cikin musulunci. Shine mutum ya furta kalmar shahada da baka, amma a zuci baya son imani, baya son musulunci, baya son Qur'ani, baya son hadisi. Duk inda ya ji ci gaban musulunci ransa fashi yake, in ya ji cikas da musulunci ko musulmai suka game da shi farin ciki yake. To wannan babban munafunci. Duk mai wannan ba mummuni ba ne. Duk mai wannan ya shiga cikin ayar waɗanda Allah ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar wa lan tajida lahum nasira. Wato a cikin wuta ma suna ƙarshen ƙasa ranar tashin kiyama. To shine annifaqul itiqadi, kaga da zuciya yake munafunci. Ayyukansa na zahiri ba za ka gane munafiki ba, dan yana aiki irin na mummuni, kila zai zo masallaci har sallah a sahun gaba da zance da surutu da iya magana. Yujibuka qawluhu fil hayati dunya wa yushhidu Allah ala ma fi qalbihi, tare da haka wa huwa aladul khitab, wa idza tawalla sa'a fil ardi liyufsida fiha wa yuhlika al harsa wan nasl wallahu la yuhibbul fasad. Wato a baki za ka ji daɗin magana, amma idan an zo wajen hakikanin mai zuciyarsa ta kunsa, mummunan zuciya, baya tare da Allah, baya tare da manzon Allah, baya tare da Alqur'ani, baya tare da hadisi, baya tare da musulmi. To wannan shine babban munafunci wanda ake kira annifaqul akbar ko kuma annifaqul asghar. A'a, wato annifaqul i'tiqadi na kuduri a zuci. Annifaqul asghar wanda ake kira annifaqul amali shine mutum a zuci gashi mummuni ne, amma a zahiri yana waɗansu ayyuka irin na munafiki. Idan ya zance zai ƙarya, idan ya alkawali zai saba, idan an bashi amana zai ci, idan an yi husuma da shi zai yi ta'addanci, ma'ana baya tsayawa akan inda shari'a ta dakatar da. To wannan shine abin da ake kira annifaqul asghar. Mai shi musulmi ne, amma ayyukan da yake yi na saba alkawali ko na ƙarya ko na cin dukiyar jama'a da cin amana da fajirci lokacin da suka husuma shi da wani, waɗannan ayyuka ne irin na munafukai. Matsayinsa matsayin mummuni wanda yake aikata kaba'ira. Idan ya tuba ana sa ran wato Ubangiji ta Allah ya karɓi tubansa. In bai tuba ba har ya mutu, in yana da hasanat masu yawa har za su iya fin ƙarfin wannan mummunan aikin nashi ya sami shiga gidan aljanna. Ko in ya samu kaza, ko in ya samu kaza daga cikin mukaffirat guda 12 da Ibn Qayyim ya lissafa su cikin littafin Madarijus Salikin baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in da shi da waɗansu malamai. Wannan shine annifaqul amal, mutum ya alƙawari ya saba. Shine wanda manzo Allah ya ce ayatul munafiqi salat, idza haddatha kadhab, wa idza wa'ada akhlaf, wa idza tumina qala. A wata riwaya cikin Bukhari ya nuna guda huɗu ne. Wa idza khasama fajara, wato khasama fajara, mutumin da idan ya yi husuma da kai sai ya shiga haƙƙi. Da ake nufi kamar shiga haƙƙi cikin husuma? Idan mutum ya faɗa ma bakar magana, ya halatta kai maka rama, amma inda zaka yafi kifi wata za mu sayyi'atin sayyi'atun mithluha, amma faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. To shi da ya tashi rama, a madadin ya rama daidai abin da kai masa, sai ya ninkin abin da kai masa, shine idza khasama fajara. To wannan siffa ce daga cikin siffofin munafiki. Mai yin wannan musulmi ne, amma mai siffa irin ta munafiki, mai wani hali irin halayen munafiki. Babban abin da ake so mutum ya ƙoƙari ya tuba. Ina fata mu rarrabe wannan shine zai baka dama ka rarrabe, dan kar ka zo ka karanta hadisin ayatul munafiqi salat, idza haddatha khazab, wa idza wa'ada akhlaf, wa idza atumina khan, ka kulla alaka ko auratayya tsakanin hadisin da faɗin Allah ta'ala innal munafiqina fi dharkil asfali minan nar wa lan tajid lahum nasira. To sai ya kasance musulmi mai kabara ka sa shi cikin wuta kuma zai tabbata cikin takarfi da. To amma rarrabewa cewa akwai babban munafunci akwai ƙaramin munafunci yana da muhimmanci a ilmance, dan kowanne ka ba shi irin hukuncin da ya dace cikin musulunci.